A'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Idan za ku tuna, kwana 2 da suka wuce na ba ku labarin cewa muna da wata mara lafiya a cikin kewayewar da muke na tallafawa marayu a ƙarƙashin gidauniyar mu ta Alfurqan Huda TV. Wannan baiwar Allah da kuke gani yarinya ce mai kimanin shekaru 13, wadda na baku labarin cewa mun kai ta asibiti, marainiya ce, mahaifinta ya rasu ya bar su da ita da 'yan uwanta maza da mata, suna cikin hali dai wanda ya kamata a ce an tausaya musu. To a lokacin da muka je ba su tallafi, sai muka samu bata da lafiya, sai an kwantar an tayar. Nan muka ɗauki nauyin kai ta asibiti da kula da abin da ya shafi magani, wanda na riga na muku bayani a cikin wani bidiyo da ne kwana 2 da suka wuce. To Allah da iko, yau ɗin nan kuma Allah ya mata rasuwa. Wannan bidiyon da kuke gani, bidiyon da na ɗauka ne, shine nake gaya muku cewa wataƙila zan saka bidiyon, don a ranar da na yi shirin na ainihin wato koyi shirin kafin in ɗauki wannan bidiyon. Domin na ɗauki wannan bidiyon ne bayan shan ruwa da kaɗan, kafin sallar isha'i da kaɗan. To kuma Allah da iko ban ɗora bidiyon ba saboda shagulgula da abubuwa da suka yawa, har Allah ya mata rasuwa a yau ɗin nan. Yau muka je asibitin Murtala, muka ɗauki gawarta muka kai ta gidan iyayenta a unguwar Ayagi da ke jihar Kano. Muna miƙa ta'aziyya ga iyayenta, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri ya kuma jiƙanta, ya sa aljanna ce makoma, ya sa ta zama mai ceto. Bari ku ji bayanan da ne a lokacin da na ɗauki wannan bidiyo.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yanzu muna asibitin Murtala, wannan ita ce Fatima Ibrahim, ita ce wannan yarinya da bata da lafiya. A yanzu haka kun ga ga ta nan tana ta nishi, ba ta ma samun bacci, ga ciwon ciki tana fama da shi. To yanzu dai an yi wasu aikace gwaje-gwaje, an sai wasu magunguna tana sha, kuma yanzu ma dai ga shi can likita zai rubuto wasu magunguna. Muna buƙatar addu'a kuma magani daga 'yan uwa akan Allah Ubangiji ya baiwa wannan yarinya lafiya da sauran marasa lafiya da ga su nan gaba ɗaya, yara duk ga su nan a kwakkwance. To mu yi musu addu'a akan Allah Ubangiji ya ba su lafiya gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya tashi kafaɗunsu. Wassalamu alaikum.
Haka yake lokacin ya wuce.
Babu shakka wannan yarinya ta sha wahala sosai. Abin takaici, ta samu kimanin wata 3 tana fama da rashin lafiya, ba ta sami an zazzo dai asibiti, amma dai ba a samu kulawa yadda ya kamata ba, kasancewar suna buƙatar kuɗin da za su yi hakan babu. Allah ya jarrabe su, marayu ne. To tana shan wahala sosai, kamar da kuke ganin ta a zaune haka take kwana. Ba ta bacci, in an ma zo kwantar da ita ɗin, kwanciyar ba ta yiwuwa. Wannan mahaifiyarta ce kuke gani a zaune a gefenta a ziyarar da muka kai kafin Allah ya mata rasuwa. A shekaran jiya ne muka ziyarci gidan su wannan yarinya a lokacin tana kwance tare da mahaifiyarta a asibiti, inda muka kai musu abinci, muka ba su kuɗi, muka tattaro 'yan uwanta maza da mata, inda muka zaɓi ƙanana daga ciki, muka fitar da kuɗaɗe aka siyo yadi da atamfa da za a ɗinka musu a tsakanin maza da mata, domin su ma su sami abin da za su sa na tufafin sallah. Duk da yake tuni mun gama ware yaran da muka wa ɗinki, domin zuwa yanzu ɗinkin ya kammala, muna jira ne ranar da muka sa, wataƙila zuwa jibi za mu yi taron raba musu waɗannan kayayyaki. To mun yi musu wannan tallafi kuma mun duba halin da suke ciki. Hakan ce ta sa muka alƙawarta shigar da su a cikin jerin waɗanda muka yi alƙawari za mu ba jari. Dama idan ba ku manta ba, mun ce za mu ba wasu daga cikin iyayen marayu jari mata don su yi sana'a. Mun yi alƙawarin baiwa ita mahaifiyar wannan yarinya jari daidai gwargwado daga abin da Allah ya hore mana a cikin wannan gidauniya. Sannan 'yan uwan ita wannan yarinya, yayyanta kenan, samari guda biyu, duka suna zaune babu abin da suke yi. Suna cikin wani hali sosai sama da yadda kuke zato. Su ma muka ce to za a ba su wannan jari ɗin, kasancewar su maza ne, su ɗan yi wata sana'a wacce za su iya dawowa wata rana su tallafa wa gidansu. Hakika suna buƙatar taimako, kuma ko a yanzu inda wanda yake so ya ba su tallafi na musamman shi da su, musamman ga wannan jarraba da ta faɗa musu, yana iya sakawa a cikin wannan gidauniya, sannan ya tuntuɓe mu ya sanar da mu ta WhatsApp cewa wannan abin da ya saka, ko kuma zan saka kaza, amma kuma ina so a danƙa shi a hannun waɗannan marayu na 'Yan uwan wannan mamaciya wacce Allah ya mata rasuwa marigayiya, Allah Ubangiji ya gafarta mata ya haskaka kabarinta. Hakika hotonta ya kasa gushewa daga zuciyata. A ranar da muka je asibitin nan, wanda shine ganin mu na ƙarshe da ita, mun ɗauko kuɗi mun ba wa ita mahaifiyarta, muka daddanƙawa maƙwabtansu a cikin wannan ɗaki da suke kwance tare da juna a cikin marasa masu jiyar marasa lafiya. To a lokacin da muka danƙa mahaifiyarta kuɗi, da kanta ita wannan yarinya take cewa mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah sarki. To haka Allah yake abinsa, haka Allah yake hukuncinsa. Haƙiƙa mu kanmu mun ji rasuwarta. Har kawai yanzu da nake magana ba a binne ta ba, domin kuwa ta rasu ne a yau ɗin nan da yamma, da yamma dab da magariba kenan. Kuma an ƙaddara an tsara cewa sai goben Allah kai mu ƙarfe 8, bisa su dalilai sai gobe 8 na safe za a yi jana'izar ta a unguwar Ayagi da ke jihar Kano. To muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kanta, ya gafarta mata, ya sa ta zama mai ceto. Da haka ga waɗanda suke so su tallafa, suna iya saka tallafinsu a cikin wannan asusu ko ɗaya daga cikin biyun nan, ko dai ka saka a cikin akawun na farko, gashi nan kamar haka: Jaiz Bank, Abubakar Zubairu, lambobi su ne kamar haka: 000 43 23 691, da Hausa 000 43 23 691, ko kuma ka saka a cikin asusunmu na First Bank, ga sunan akawun ɗin nan kamar haka: 20 19 25 44 12, da Hausa 20 19 25 44 12. Waɗannan asusu guda biyu, kowanne daga cikinsu kana iya saka tallafinka ga marayu kai tsaye. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ji kan wannan yarinya, ya sa ta zama mai ceto ga iyayenta, ya ba mu dacewa duniya da lahira, ya ba mu sa'ar cikawa da imani, ba don mun isa ba sai don rahamarsa. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.